Excellency, a magana almajirai me aka tattauna?
Maganar makaranta kuma za a rufe duka makarantu daga Monday kamar yadda ke faruwa. Kuma magana almajirai mun tattauna, ba wai almajiranci ne muke so ba mu so ba, bara ne ba mu so.
Gwamnatin jihar Bauchi na Sanata Bala Muhammad Kaura ta ba da umarnin rufe makarantu a faɗin jihar. Hakan ya biyo bayan cimma matsaya da aka yi tsakanin gwamnati, sarakuna, malaman addinai da jami'an tsaro. Ku biyo mu domin gane mai idonku. Mai magana Jama'uddin Inuwa.
Wannan taro mun kira shi ne saboda mu yi la'akari da abubuwan da yake faruwa a Najeriya ko kuma a duniya. Wannan mummunan cuta na coronavirus wanda ya taso ya addabi duniya, wanda yanzu haka a Saudi Arabia, a Iran, a Egypt, a sauransu ba a iya zuwa masallaci saboda wannan an ce yana kawo wani hayayyafan wannan cuta. Haka kuma akwai Lassa fever da ya dame mu, shi ma ya addabe mu a wannan jiha har ya kashe mutane 16, har da mahakimi, Allah masa rahama. Wanda ga mu da sarakuna, ga mu da malamai, ga mu da kuma malaman cocina su ma, wanda a ƙasar in ka duba a Najeriya Allah ya ba mu mutane wanda suke da kima kuma suke da kamala da ilimi da basira. Shi yasa muka ga ya kamata da mu a gwamnatance da majalisa da jami'an tsaro mu zauna da ku mu tattauna wayannan abubuwa, mu ga yadda za a samu fita. In ma ba a samu ba, ya kasance an kafa wani kwamiti da za a tattauna a samu mafita. Amma abun akwai barazana, akwai ƙalubale, dole ne mu yi abin da zai sama wa kayukanmu mafita. Ba mu so a gwamnatance mu ɗauki matsayi wanda zai kasance akwai tsangwama ko kuma akwai wani tunani inda za a samu ɓangare, za a samu kuma abin da ba bai yi daɗi ba. Allah ya saka muku da alheri da zuwa. Za mu kuma tattauna abin da ya taɓa mana magana tattalin arzikin ƙasa da sauran ƙudurori da gwamnatin jiha take so ta yi. Allah ya saka muku da alheri. Bala'i da masifa da yake faruwa da Najeriya ko kuma duniya gaba ɗaya da kuma jihar Bauchi, musamman ma na Lassa fever da kuma coronavirus, wannan sabon zazzaɓi da ya taso na tari da sauransu wanda ya addabi duniya. Kuma mun yarjejeniya kan cewa ba za a hana sallah ko kuma ibada a majami'ai ba, amma za a rage cuceceniya yadda mutane ba zai su kasance sun yi cincirindo daga wani anguwa zuwa wani anguwa ba. Kuma su malamai da kuma fastocinmu za su mana addu'a na musamman akan wannan bala'i da kuma annoba. Kuma za a rage yadda ake ɗauko abubuwa daga wani gari ko wani abu wanda ake tarurruka, ya kasance dai mun kare kanmu. Kuma za a yi bayanai wa mabiya masu goyon bayan addinai yadda ya kasance mutum zai kare kansa, zai killace kansa, kuma zai yi la'akari da yadda abubuwa suke faruwa. To insha Allah mun samu maslaha akan.
Your Excellency, a magana almajirai me aka tattauna?
Maganar makaranta kuma za a rufe duka makarantu daga Monday kamar yadda ke faruwa. Kuma magana almajirai mun tattauna, ba wai almajiranci ne muke so ba mu so ba, bara ne ba mu so. Za mu sa kwamiti na musamman wanda za ta duba ta tattauna akan almajiranci da kuma bara. Bara shi almajiranci a wurinmu wato wani nau'i ne na ilimi, ba za mu hana shi ba. Kamar yadda kuka gani a ƙarƙashin Sheikh Maulana Dahiru Bauchi yana da mutane sun fi 10,000, amma kowa yana gidansa ne yana cin abincin gidansa. Amma yadda ya kasance a Bauchi an hana bara ko kuma almajiranci, a Kano da Kaduna da sauran makwabtanmu mutane sun mana ambaliya. Dole ne mu ma mu ga yadda za a yi tara malamai su mana su fito da wani kuduri da gwamnatin jihar Bauchi wanda za ta yi wanda zai hana bara, amma ba za mu hana tsangaya da kuma almajiranci ba.
Ka ƙara shiri jarumi gwani Ƙaura.
Allah ya amince ya yarda sai Ƙaura.
Suna ƙasa ka shallake su